Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi nabiyina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Za mu ƙari juna da bayani akan abin da ya shafi ibadar itikafi, tarewa a masallaci don neman yardar Allah da kusanci zuwa gare shi da ya masa ibadu nau'i daban-daban. Abin da ake cewa itikafi shine bawa ya tattara wato kansa da baki ɗaya, ya ƙauracewa abin da ya shafi zaman gida, ya je ya tare a gurin ibadar Allah masallaci. Ba shi da abin yi sai karatun Alƙur'ani, ba shi da abin yi sai yawaita ambaton Allah da salati ga manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba shi da abin yi sai abin da ya shafi wato sallah cikin dare da ake yi cikin abin da ya shafi asham ko abin da ya shafi tahajjud. A da daddare ya yi sallah, a lokacin yini yana azumi, da daddare da ambaton Allah ta ɓangaren karatun Alƙur'ani. A irin wannan wato ainihin kwanaki na Ramadan masu albarka, ya tabbata a hadis yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan tare a goman ƙarshe na Ramadan, ba shi da abin yi sai sallah da karatun Alƙur'ani da ambaton Allah da nau'o'in abin da bawa zai je ya samu kusanci zuwa ga Allah a cikin masallaci. Sannan bayan haka, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kasancewar da shekarunsa suka nisa, yake dab da barin duniya, maimakon kwana 10 da yake yi sai ya kwana 20. Hakan na sanar da mu cewa masu shekaru daga cikin wanda suke gangara ake dab da barin wannan duniya a koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, su yi ƙoƙari su ɗaukar wa kansu irin wannan salo na manzo sallallahu alaihi wasallam, a fifita wato tarewa a masallaci, a damu da karatun Alƙur'ani da jin abin da ya shafi aiki da shi a wato dangane da abin da ya shafi ibadar itikafi, ana da buƙatar mutum kada ya fita daga masallaci sai wata buƙata ta tilasta ne, kamar abin da ya shafi wato ainihin tunanin hitin tsari ta bayan gida, ko kuma tafiya yi wato ainihin gumi, ana jin cewar akwai yashin wari, a tabbata a ce wato masallaci da yake da banɗaki masallaci, a watsa ruwa don tafiyar da wannan warin gumi, a dawo a ci gaba da ibadar Allah. Mai itikafi baya tafiya wato ainihin dubiyar mara lafiya. Mai itikafi baya tafiya wato ziyara ta ‘yan uwa ko abin da ya kama da haka. Nan dai da yake cikin masallaci, nan ne wato matabbatarsa domin ganin ya sami yardar Allah subhanahu wata'ala. A wani lokaci da muke ciki na waya, to ba daidai ba ne mutum ya tare a masallaci da nufin itikafi kuma ya bige da abin da ya shafi browsing ɗin waya, leƙa nan leƙa can, sai a wayi gari da shi da wanda yake zaman gida bambancin nasu ba su da yawa, kuma ya bar abin da yake ya yanke, amma kuma bai yi abin da ya kamace shi ba. A kamata idan muna masallaci da sunan itikafi, idan babu abin da muka sa a gaba sai abin da shine ke amsa sunan itikafi: karatun Alƙur'ani, salatin manzo, ambaton Allah da nau'o'in addu'o'i da za a yi wa kai da kuma sauran al'ummar musulmi. To in muka yi wannan, da izinin Allah za mu dace da irin abin da manzo da sahabbai suka dace da shi wajen ganin sun kusanci Allah da irin wannan ibada ta tarewa a masallaci. Haka na ma matan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna yi bayan rasuwar manzo, su ma sai suka riƙa yin itikafi kamar yadda manzo yake itikafi tare da su a lokacin da ina raye. Kenan ba su wasar da koyarwar da manzo ya ɗora su a kai ba. Kuma amfanin faɗa mana haka, mu ɗauki ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'u, mu ɗaukar wa kanmu yin wannan ibadu domin mu dace da irin alkhairin da suka dace. Domin duk sanda aka yi maganar wato ainihin magabata, sai ka ji muna cewa Allah ya sa mu a danshinsu. To ba za mu shiga danshinsu ba sai in mun yi irin abin da suke yi. Ko da ba mu kamar nasu ba muka kwatanta, da izinin Allah Ubangiji zai amsa mana ya kuma datar da samu da mu samun alkhairin da ke ciki. Allah ka datar da mu, ka ba mu ikon yin itikafi mun yi, Allah karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.